Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare ni Rabi'at Kabir Ranka. Idan dai baku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda Mahmud ya waro ido cike da mamaki kafin ya ce, "Wai kukan me kike, Haulat? Na ɗauka firgicin na raba ki da masoyinki ne wanda nake kuma ƙoƙarin yi. To me kuma abun kuka? Kin gani ban takura ki ba, ki abin da ranki yake so, ga wayar ki nan." Da ƙyar Farida ta samu ta lallashi Haulat, ta sassauta kuka, ta janye jikinta daga jikin Farida suka zauna. Ta sa gefen gyalenta ta goge hawayen fuskar, ta share hancinta tana faɗin, "Wallahi anti, ni fa ba da wani nake soyayya ba. Yaya Nabil ne, amma shi kwata-kwata bai fahimce ni ba." A cikin kuma littafin nan ne na Tufka da Warwara wanda Fatima Hussaini 'yan Ladan ta wallafa. Fadila Sabuwar Ƙofa da Lubabatu Auta Inga suka aiko mana da littafin, yanzu kuma shirin zai dora. Farida ta girgiza kai tana faɗin, "Shin in ma soyayya kike sai mai Haulat, baki kai ba ne ba? Shekarunki 20 fa, kwanaki ne kaɗan ke babu. Idan baki soyayya yanzu ba sai yaushe? Lalle karatu yana da kyau ga ɗiya mace, amma hakan ba zai hana ta ta nemi abokin rayuwa ba. Don haka ba zan goyi bayan wannan rashin adalcin ba. Dole ki karatu kuma dole ki kula duk wanda zai aure ki, ko ya ki ko ya so. Don takamar ya taimaki rayuwarki ai ba shine ke da rayuwar taki ba. Ban san rashin adalci, ban kuma goyon bayan cutar da koda dabba ce balle dan adam. Dole zan kwatar miki haƙƙinki idan ya gaza da taimakonki, ni sai in ci gaba daga inda ya tsaya. Ni zan ɗauki nauyin rayuwarki tunda Allah ba zai hana ni abin da zan maki ba. Ɗauki wayarki mu je in sa direba ya kai ki makaranta, kuma daga yau shi zai dinga kai ki yana dawowa da ki har zuwa lokacin da zaki waye da garin Lagos ki dinga tuka kanki." Jikin Haulat ya ƙara masifar sanyi, yadda Farida ta zage tana ta faɗa iya ƙarfinta shi ya ƙara sagar da gwiwar Haulat. Da ƙyar ta iya miƙewa ta karɓi wayar da Farida take miƙo mata, sannan suka rankaya suka fice daga falon gidan. Mahmud kuwa tun da ya bar gidan bai sake dawowa cikinsa ba sai bayan sallar magriba. Yana shigowa kai tsaye ɓangaren Farida yawa tsinki. Bai same ta a ko ina ba sai a ɗakin baccinta, tana kwance ta yi rabda ciki, idanuwanta a rufe, tana bitar haddar Alkur'ani mai girma. Don haka Mahmud ya juya zai bar ɗakin, ta yi saurin tashi zaune tana faɗin, "Kada ka fita Mahmud, ina son magana da kai." Bai ce ƙala ba ya dawo ya zauna saman kujerar da ke fuskantar ta yana faɗin, "Gane ina sauraron ki." Sai da ta gyara zama ta fuskance shi sosai, idanuwanta akan shi kafin ta soma faɗin, "Magana nake so mu yi Mahmud akan yarinyar nan Haulat. A gaskiya kana shiga hurumin da ba naka ba, saboda ban ga dalilin da zai sanya ka ce ba za ta kula wani ba. Dan kawai kana takamar karatu za ta, saboda Haulat ai ba yarinya bace ba, shekarunta sun isa ta fara neman abokin rayuwa. Don haka gaskiya kada ka shigar mata haƙƙi." Wani irin kallo ne ya watsa mata lokacin da ta kai aya kafin ya ce, "Ke ma kin ce wani abu Farida. Kuma da a ce neman shawara nake da babu abin da zai hana in yi aiki da wannan shawarar taki. To sai dai matsalar ba shawarar nake nema ba, hukunci ne na yanke akan ra'ayin kaina, ba don kuma ya yi wa wani daɗi ko rashin daɗi ba." Farida ce wani murmushin yaƙi kafin ta ce, "Ai da yake ma hukuncin ba na Allah bane ba. Kaga kuwa ƙaramin hukunci ne wanda tayar da shi ya fi shan ruwa sauƙi. Mahmud, ban son ɗaukar haƙƙi, don Allah ka bar yarinyar nan ta saurari wanda ke santa, matuƙar son irin na aure ne." Dan bata ƙarasa ba ya ce, "Kinga kinga," ya dakatar da ita da hannu sannan ya ci gaba da faɗin, "Farida, ni na kama ki Haulat har gida, kuma zamana take a cikin gidan nan, don haka zaɓar mata abin da zai yi daidai da rayuwarta a yanzu da ma nan gaba. Don haka ki shafa mana lafiya akan maganar Haulat, dan ba maganar da ta shafe ki bace ba. Ban kuma son ki zo ki ɓata wa kanki rai akan abin da ba a kasa da ke ba." Yana kaiwa ƙarshe ya miƙe da niyyar barin falon. Farida ta yi saurin shan gaban shi, cak ya ja ya tsaya suna duban juna tamkar zakaru har na tsawon wasu 'yan daƙiƙu kafin Farida ta soma faɗin, "Wai Mahmud, me yasa dan ka taimaki rayuwar yarinyar nan kake jin kanka kamar kai ne ka halicce ta? Kada baka manta abin da kake so wa kanka shine zaka so wa waninka. Ni da kai mun fara soyayya tun ina aji 4 a sakandare. Mahmud, ka bar yarinyar nan ta saurari Nabil saboda son ta yake so kuma irin na aure, dan shi ya gaya min yau da bakin shi a waya. Ina gaya maka ne don kada ka ga na shigar maka iyaka, don koda baka yadda ba Haulat za ta saurari wanda take so, koda kuwa hakan zai zama sanadin da zaka fita daga rayuwarta. Ina mai tabbatar maka zan dora daga inda ka tsaya." Muhammad ya watsa hannuwa yana faɗin, Kina iya gwadawa, don haka ki jaraba ki gani. Yana kaiwa ƙarshe ya juya ya fice daga falon yana faɗin, "Ki biyo ni da kofi, ina sama." Farida ta sororo ta kasa motsa daga inda take. Mamaki da haushin taurin zuciya da ra'ayin riƙau irin na Mahmud ya katse ta. Ina ma amfanin hali irin na Mahmud, mutumin da baka ce mashi ya gyara ko kuma ka ce ga yadda zai yi, duk kuwa da kyau da ingancin abin da ka faɗi, idan har bashi da wannan ra'ayin to ba zai yadda ya ɗauki maganar ba. Ta ja tsaki, ta juya ta ɗauko zaninta ta ɗaura saman rigar baccin jikinta, sannan ta zura hijabin sallata ta fice zuwa kicin ɗin don haɗa masa kofi ɗin kamar yadda ya buƙata. Daga wannan ranar kuma Haula ta ci gaba da zuwa makarantar ta cikin nasara, inda take karantar ɓangaren aikin jarida, wato mass communication. Tun tana ɗare-ɗare na kada ta haɗu da Mahmud ya ga za ta makarantar ya hana ta, har ta zo ta daina, dan a da kullum direba ke bata 500 ya ce an ce ta yi breakfast. To yanzu daga baya sai ya koma kullum shi ke bata kuɗin na sati guda ta ajiye a hannunta. Don haka duk wani tsoron da take ji a zuciyarta sai ya kau. Ta nutsar da hankalinta wurin karatunta. Ana gobe saura kwana 2 a yi wa Farida aiki, Haulat na kwance a falonta da tilin takardu a gabanta da biro. Ta tasa waya gaba tana browsing ɗin wani assignment da aka basa a makaranta. Farida ta turo ƙofar falon ta shiga da sallamarta. Jin muryar antin tata ta sa Haulat saurin tashi zaune tana faɗa, "A'a, jiki yayi sauƙi anti kenan. Da yanzu nake cewa in gama in je in ƙara duba." Farida ta lallaba ta zauna tare da jan wani ɗan guntun tsaki ta ce, "Ke dai bari Haulat, wallahi ban jin daɗi duk yanda baki tunani. Dan jiya fa ba mu yi bacci ba. Maganin da na sha ne ya taimaka har na iya ƙarfin halin fitowa, amma yanzu haka ni na san yadda kawai nake ji. Har na gaji. Yanzu kam dai na sadaukar mu tafi kawai ƙasar nan a yi min aikin da likitoci suka ce. Ina tashi dama da sauran shan ruwa na a gaba. Idan kuma ajali ne Haulat, na haƙura, Allah ya sa can ɗin ya fi nan. Ciwo ya ishe ni, ina tsoron wuyar da na sha kafin a yi min aikin mamana ta ƙara kuma dawowa, don na fara jin alamun hakan a yanzu a jikina." Cikin tausayawa Haula ta ce, "Insha Allahu anti zaki samu lafiya da yardar Allah." Farida ce wani ɗan guntun murmushi tare da faɗin, "Wai Nabil ya gaya miki zuwan sa gobe kuwa?" Haula ta taɓa baki kafin ta ce, "Bai gaya mana ba. Ya san ko ya faɗi ba yadda zan yi da maganarsa ba. Tunda na zo garin nan yake sanya mana ranar zuwansa, har yau abu ya ci tura bai." Farida ta yamutsa baki kafin ta ce, "Wannan karan ba da wasa yake ba. Wallahi dan ya tabbatar min yanzu haka ya yanki tiket. Jirgin ƙarfe 5 na yamma zai biyo goben. Don haka ki shirya." Haula ta ɗan zaro ido, "Wani irin shiri kuma anti, sai ka ce wani baƙo?" Yan dariya ce tare da faɗin, "Baƙo ne a wurin ki mana. Tunda mu gobe 'yan kallo ne. In baccin lokaci ma ya ƙure, ai da har gyaran jiki sai kin je, saboda idan ya zo ya ƙara ruɗewa. Dan mazan yanzu sai da 'yan dabaru wurin kama su. Idan ba haka ba kina nan zaune wata kuɗaɗɗiya can sai taimaki ƙafa. Shi dai ya tabbatar min da gaske yake, don haka gobe idan kin je makaranta ki ɗauki izini na sati 2, don jibi za mu wuce Katsina har da Nabil ɗin. Muna zuwa kuma zai sanar wa Daddy abin da ake ciki, don so nake cikin sati 2 a bikin ku a gama, ya karɓa miki transfer ki koma can makaranta Katsina ki ƙarasa karatun ki, koya kika ce?" Murmushi kawai Haulat tai ba tare ta iya cewa ƙala ba. Ita kanta bata san dalilin da ya sanya ko kaɗan maganganun antin ba su wani burge ta, balle ta ji sun mata daɗi, illa ma ta ji tamkar sun cinkushe mata zuciya. Amma dai duk da haka sai da ta ƙirƙiro murmushi akan fuskar nata na ƙarfin hali. Farida ta yi dariya ta miƙe tana faɗin, "Lalle yarinya, in dai kunya ta kau kike ji kina da aiki. Ni na tafi in kwanta. Ya ce tuwon alabu da miyar ɗanyar kuɓewa yake so ki girka masa gobe, don haka sai ki shirya." "To" kawai Haulat ta faɗi, bata ƙara yunƙurin yin wata maganar ba har Farida ta fice. Kana ita kuma ta koma ta kwanta, ta rasa abin da za ta tuna. Ita kanta bata san abin da zuciyarta take nufi da ita ba, wanda ta sa wa ranta koma meye ba za ta yarda zuciyarta ta galaba a kanta ba duk rintsi. Washe gari tun da gari ya waye Haulat ta tafi makaranta, kasancewar tana da aji. Don haka tana gida aka taso daga masallaci, kasancewar ranar Juma'a ce. Sai bayan da ta yi sallar la'asar sannan ta shiga kicin ɗin don shirya ma bakonta abincin da za ta tarbe shi kamar yadda ya buƙata. Cikin natsuwa kamar yadda ake buƙatar kowace mai girki ta kasance a lokacin da za ta fara girkinta. Haulat ta ɗora ruwan tuwo a kan wuta, sannan ta koma ta ɗauko kayan miya ta gyara.
Ta markaɗa su a blender, ta ɗebo nama ta haɗa 'yar stew. Cikin 'yan awanni da ba su wuce 2 da 'yan mintuna ba, Haulat ta kammala mishi tuwon alabo da miyar ɗanyar kuɓewa da stew a gefe guda. Sannan a ɗayan ɓangaren ta yi mashi farfesun tantakwashi wanda ya ji kayan haɗi sai fitar da ƙamshi yake. Tana cikin girkin ne kukun gidan ya shigo kicin ɗin da niyyar ɗora abincin dare. Haulat ta ce ya je kawai, ta hutar da shi, don haka ya gode ya wuce abin shi. Ita kuma ta ci gaba da ƙoƙarin haɗa kunun gero wanda ya ji kayan ƙamshi da fulawa da madarar gari ya gwanin kyau. Ta juye shi a jog, kana ta saka a firij don yi sanyi. Ana kiran sallar magriba ta kammala komi, hatta kicin ɗin ta gyara. Cikin ɗan hanzarinta ta kai kayan abinci kan tebur ta jera, sannan ta wuce ɗakinta don ta samu ta yi sallah a kan lokaci. Sai da ta yi magariba da isha'i sannan ta shiga toilet ta watso ruwa, ta fito ta soma shiryawa. Haka kawai take jin gabanta na yar faɗuwa kaɗan kaɗan wanda ta rasa dalilin hakan. Don haka sai ta ji tsoro ya ɗan shige ta na rashin sanin abin da zai iya faruwa. Sai dai duk da haka bata gaza ba wurin tsantsar kwalliyarta ba. Ba ta son ko kaɗan antinta ta hango wata ɓaraka daga gare ta. Atamfa ce ta saka ɗinkin riga da skirt, sun yi matuƙar hawan jikinta, sun dace da yanayinta. Don haka ta ɓata lokaci sosai wurin tsantsara ɗaurin kallabi mai kyan gaske. Kasancewar atamfan mai baƙi da jaci ya sa Haula ta saka ƙananun 'yan kunnayen ta baƙaƙe da siririyar sarƙarsu tare da ɗan mitsitsin abin hannunsu. Ita kanta ta san ta haɗu, ta yi kyau ba ɗan kaɗan ba. Takalmanta masu tsini ne kaɗan, amma sai ta tsinci kanta da kunyar fita da kayan jikinta saboda yadda suka fito da duk wata ƙira ta jikinta. Sai take ganin bai kyautu ba hakan, kuma ba mutuncinta ba ne a matsayinta na 'yar musulma a ganta a haka kamar yadda Mahmud ke faɗi. Jikinta ya yi sanyi, don haka har ta kai bakin ƙofa ta dawo ta ɗauko mayafinta ja, kasancewar bata da baƙin mayafi. Ta lulluɓa a kafaɗinta, amma duk da haka sai ta ga mayafin tamkar ƙara mata kyau. Murmushi kawai ta yi wa madubin da take kallo a lokacin, sannan ta juya ta fice cikin ɗan sauri-sauri saboda kiran wayar Farida da ke ta faman shigowa a wayarta, wanda ta tabbatar ƙila Nabil ɗin ne ya ce ba zai samu zuwa ba kamar yadda ya saba yi mata a baya. Amma a mamakinta tana zuwa babban falon gidan ta arba da shi da antin saman dining table suna cin abinci. Ta ja ta tsaya suna yar kallon kallo, ta yi mamakin ganin nasa ya ƙara girma, ya ƙiba, ya kuma ƙara haske sosai. Gani yadda Tetrus a wuri guda ya ba wa Nabil dariya, ya karkace kai yana faɗin, "Ki ƙara so mana my baby, kina tsaye daga nan kina kallo na tamkar wanda ya faɗo daga sama. Ko na canza maki ne?" Ya yi da magana yana kallon tumbin da ya ajiye. Haulat ta murmushi ta nufi inda yake, ta ja kujera ta zauna tana kallon Anti Farida ta ce, "Anya ko ba batan hanya yayi ba, anti?" Farida ta murmushi tana kallon sa ta ce, "To kai ka ji fa, don haka laifinka mai yawa ne, sai ka soma ba da haƙuri, idan ba haka ba aiki ya kwanan maka." Nabil ya yar dariya kafin ya ce, "To ki taya ni anti, don kin san ba zan iya jure fushi daga wannan kyakkyawar fuskar ba, don haka ni dai na tuba." Haulat ta kaɗa kai kafin ta ce, "Ɗaya kenan, saura kuma in ji tun lokacin da ka iso ban sani ba." Nabil ya zaro ido yana kallon Anti Farida kafin ya ce, "Don Allah anti, da na zo ba jakata kawai na ajiye lokacin da na shigo ba. Na nufi ɗakin ta tana wanka, wallahi ina isuwa na duba kina wanka, na ajiye jakata na zo in ci abinci. Haba yan mata, ke kin san hankali na ba zai taɓa kwanciya ba idan ban sanya ki a idanuwa na ba, irin yanda ne kewarki. Mu dai gama cin abincin, ai yau kwana za mu yi muna fira." Farida ta ci gaba da cin abinci tana faɗin, "Aiku ba da ni ba kukan mutuwar uwar kishiya." Su duka dariya suka yi na jin karin maganar tata. Tamkar an cillo shi ya shigo falon inda idon shi ya sauka a kansu. Zuciyar shi ta wani masifar buga da ƙarfin gaske, lokaci da idanuwan shi suka birkici. Cikin azama ya nufi inda suke gab da teburin cin abincin, ya ja ya tsaya na kallon Nabil kafin ya ce, "Kai, wa ya baka izinin zuwa? Sau nawa na gargaɗe ka da kada ka zo Lagos? O shine ka nuna mana iyaka ta ka taho ko?" Muhammad ya girgiza kai cikin takaici ya ci gaba da faɗin, "To yadda ka kwaso jiki ka taho babu izini na, haka nake son ka shiga ka tattaro ko matsanka ka zo ka ɗebi jiki ka koma. Idan kuma ba za ka yi hakan ba, duk abin da zai biyo baya ba zai maka kyau ba. Ko ba da kai nake ba." Ya daka mashi tsawar da ta sanya su zabura, shi da Farida suka miƙe lokaci guda.